Musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma farfajiyar masallacin, da waɗanda ke saurare mu a cikin gidaje, da waɗanda za su saurare mu a kafafi daban-daban. Ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Lissafi wanda aka ƙaƙaba muna, wanda ba shine ainihin lissafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka muna a cikin Alƙur'ani ba. To gabanin fara karatu, yau shine kaset na 31 kuma karatu na 31 a cikin Suratul Isra, wanda har yau dai muke cikin tafsirin aya ta 4 zuwa ayoyi kaɗan gabanta waɗanda suke bayani akan Banu Isra'il, wanda muka ɗauka asalin tun tushen wane su wane ne Bani Isra'il, domin mu tuƙe zuwa ga abin da muke nufin tuƙewa zuwa gare shi, domin mu tabbatar da abin da muke nufin mu tabbatar nan gaba kaɗan. To gabanin farawa, akwai wanda ya tura tambaya, ya yi ta turuwa da yana ta roƙo don Allah a karɓa tambayar tashi. Ya ce, malam, ba jayayya ba, amma akwai wani abu wanda yake mai kwanto cikin zuciya game da wasu hadisai. Wasu hadisai sun zo, ya ji malamai sun karanta, sun ce mafificin ayyuka a wurin Allah shine sallah. Sannan ya sake ji an ce ko mafificin ayyuka ga baki ɗaya jihadi fi sabilillah. Sannan ya ji an ce mafificin ayyuka kuma ciyarwa fi sabilillah. Haka da yake ji ana kawo hadisai, ya ce in jihadi ne mafifici, to kenan hadisin da ya ce sallah ita ce mafificiya yaya yake? Saboda bai yiwa sallah ta zama mafificiya kuma jihadi ya zama mafifici, bai yiwa ciyarwa ta zama mafificiya da sauransu. Akwai hadisin da ma aka ce yi ma iyaye da'a shine mafifici. Shi wai yaya wannan lamarin yake? Yana so a warware mai domin a kuraye mai irin kokonton da ke cikin zuciyar shi. Musamman ma akwai waɗanda suke biye da shi suna ƙoƙarin gwada mishi cewa hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙirƙiro su aka yi aka jingina ma Annabi, ba ainihin Annabi ya faɗe su ba. Mutanen da suke zagi suke aibantawa ga malaman hadisi. Alhamdulillah, lalle tabbas mun san musulunci yau yana fama da maƙiya. Maƙiya sun yi wa musulunci tsinki ta kowace jiha, suna ƙoƙarin rusa addinin musulunci. Wasu na nan sun sa hadisai gaba. Idan kai ba masani kake kan abin da ya shafi hadisi ba, to sai su ɓata maka lissafi. Ku rufe ƙofar na iska kawai take da kuma fanka ai akwai ta nan buɗe.
To a nan za su yi ƙoƙari su rusa maka hadisa annabi, saboda in sun rusa maka hadisa annabi, to kusan dukkanin karantarwar musulunci sun rusa ta. Wasu kuma na can na ƙoƙarin su rusa maka ƙur'ani, suna ɗauko maka ayoyin ƙur'ani suna nuna maka kamar akwai aibi, akwai tanakudi, akwai matsaloli a ciki waɗanda ba daidai ba. In sun rusa maka ƙur'ani, kaga sun lalata maka komai. Wasu kuma na nan na ƙoƙarin su rusa maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka dai maƙiyan na musulunci suke, ta kowane ɓangare sun yi tsinki suna ƙoƙarin su rusa addini. To irin waɗannan shakkun da kokwanton suna sa su cikin zukatan mutane. Babu shakka hadisan da ka kawo, mafifice ayyuka shine sallah, hadisi annabi ne, kuma daidai hadisi yake. Mafifice ayyuka jihadi, hadisi annabi ne, kuma gaskiya ne. Mafifice ayyuka birrul walidain, yi ma iyaye da'a, hadisi annabi ne, kuma gaskiya ne. Mafifice ayyuka shine ciyarwa, duka gaskiya ne waɗannan, ko babu tanakudi, babu karo da juna. Kowannensu mafifice aiki ne. Sai dai hadisa annabi ya karantar da su ne yayin fatawa, yana kallon lokaci. Yanzu akwai lokacin da kake ɗalibi, mafificin abu gare ka shine kai graduating. A wannan yanayin naka kai graduating. A ran da kake kwance bisa gado asibiti fa, menene mafifici? Ka samu lafiya. Sa'annan lokacin da ka kyalle ido ka ga wata budurwa tana zagayawa wadda kake so, menene mafificin al'amura gare ka? Shi ne kaga ka aure ta. Idan ga ta kwance tana naƙuda, menene mafifici gare ka? Kaga ta samu lafiya ko? Kana neman aiki, ka applying, talauci yana cizon ka ta ko'ina, duniya ta maka ɗaurin minti, ta tsuke sama, ta tsuke ƙasa. Menene mafificin al'amura gare ka? Ka samu aiki yi. Kuma duk gaskiya ne. Gashi sun sassaɓa ma juna, amma kuma duk gaskiya ne. Kowannensu akwai yanayi. Akwai lokacin da musulunci na cikin tashin hankali, an fuskanta musulunci da yaƙi, bala'i, sojoji sun zo ma musulunci ta ƙasa, sun zo ma musulunci ta sama ko? Ana cikin tashin hankali, sai a samu yara samari masu ƙarfi, gwanaye wajen harbi ko gwanaye wajen riƙon takobi. A wannan lokaci iya an tambaye ka an ce menene mafifici, ko kai na mi zaka ci? Jihadi. Jihadi shine mafifici abin da waɗannan yaran za su je su yi. To da an kawo maka wani yaro gurgu wanda yake bai iya harbi ba, bai iya riƙa takobi, liability ne kurun, bai da ƙarfi, mara lafiya ne, sikila ne, shi yanci mafifici aiki mi zaka ce ma wannan? Ya koma gida ya taimaka iyaye ne da'a ko? Shi wannan shine mafificin aiki gare shi. Sannan ana zaune lafiya, babu wani yaƙi, babu wani tashin hankali. An kawo maka yara samari, menene mafifici gare su? Ya su yi ta sallah ko? Iya, an kawo maka wani alhazawa masu kuɗi, mutane na cikin yunwa, in ka tashi musu wa'azi menene za ka ce musu? Su ciyar. Iya, an kawo maka matan aure, menene za ka ce musu mafificin aiki? Su koma gidajen mazaizansu su yi musu ɗa'a ko? Ashe kaga sassaɓawar yanayi ne, an gane? Shi ke kawo sassaɓawar waɗannan fatoyi, amma dukkanin fatoyin daidai suke. Ai kamar sukar da suke ma annabi ne da hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari cewa manzon Allah ya auri Nana Aisha tana shekara 6, sa'annan ta tare tana shekara 9. Suna aibanta manzon Allah cewa ya aure 'yar shekara 9. To 'yar shekara 9 ɗin daidai take da 'yar shekara 9 ta gidanku? Ba daidai suke ba. Wannan 'yar shekara 9 ce wadda Allah specially ya halitta domin annabi aure ta tana shekara 9. Kuma a shekarun nan 9 ta fi tsohuwarka wadda a shekara 70 iya zama aure. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya ce ba irin matan da ke cikin gidajenku ba ne mata annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
A suratul Ahzab Allah Maɗaukakin sarki na tabbatarwa ya ce ya nisa annabi, ya ku mata annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da sauran mata ba. Physiologically ba daidai suke da matanku ba. Anatomically ba daidai suke da matanku ba. Biochemically ba daidai suke da matanku ba. Morphologically ba daidai suke da matanku ba. Ta kowace hanya ba daidai suke da matanku ba. Psychologically ba daidai suke ba. Allah ya yi su special mata, don haka su suna iya aure da shekara 9 ɗin ko? Sai ka bar su. Allah ya halicce su specially. Sannan wane ne ya ce shekara 18 su ne shekaru aure ga mace? Wane ne, wace shari'a ce ta ƙaddarta haka? Kai Kirista ba ka kama min bakinka, kai da kace annabin Allah ya aure yar shekara 3, yana nan cikin Bible ɗinka, annabin Allah ya aure yar shekara 3. Don haka kai Kirista ma kama min bakinka, ba da kai nake magana ba. Masu cewa ana auren minors, ƙananan yara, su ne muke magana a kansu. Sannan a bani wasu shekaru da an ka haddade, an ka ce ga sunan su ne shekarun auren. Domin har yanzu a cikin US akwai jihohin da 'yar shekara 16 ta isa aure. Sannan har yanzu akwai ƙasashen da 'yar shekara 13 ta isa aure. Ta cimma consensual age, tana iya ce aure is legal. Haka babu ma wasu shekaru da aka iyakance na legality na aure. To tare da cewa ko mata annabi ba daidai suke da sauran mata ba ta kowace fuska. Allah ya ce in taqaytunna, idan dai kun ji tsoron Allah, to fala takhda'na bil qawli, kada ku riƙa sassabta zance kuna zaƙa kamurya lokacin da kuke magana. Wa yatma allazi fi qalbihi marad, wannan da yake cikin zuciyar shi akwai cuta, akwai tsananin cuta ta sha'awa, ya riƙa jin daɗin zancen. Wannan ya game dukkanin mata. Waƙe-waƙe da ake ana zaƙa murya da sauransu duka, wannan ayat ta zo ta haramta. Mace idan za ta yi magana da kai, ta yi ƙoƙari ta mai da murya ta kamar muryar ƙato, sai ta yi maka magana yadda ba za ka ji daɗin maganarta ba, ba za ka ji daɗin sautinta ba. An fahimta? Sannan waɗanda annan suna tallar LGBTQ, harkar luwaɗi, har suna da bakin da za su ambata su ce wai an aure ya shekara 9 ko to da auren shi mai shekara 9 da namiji zuma ɗan uwan shi namiji, in har akwai abin muni, wanne ne ya kamata a fara magana in har a ce muni gare su? Ga sunan sun bi duniya da campaign, sun kashe trillions of US dollars wajen su ga cewa sun tabbatar da auren jinsi ya tabbatu. Wayanda suka ce giya halal ce, amma kuma suna da hukumomi na kamun ƙwayoyi. Sannan giya ga ƙwaya ce ai. Ga definition na drug, giya is a drug.
Ƙwaya ce. Shin wace asibiti aka rubuta maka yawan wadda za ka sha, aka baka dose, aka rubuta maka prescription ga yawan giyar da baka da lafiya ka ji, wace asibiti aka rubuta maka? Don haka is a drug abuse, tunda ka sha without prescription, without any medical advice, ka sha, ga ta nan tana cutar da mutane, amma kuma sha ake yi, kuma an ce halal ce. Talla ake yi ma a cikin kafafen yada bayanai, cikin gidajen talabijin daban-daban, tallata ake yi, ana faɗin madalla da giya. Amma kuma ga ƙwayoyi nan daban-daban waɗanda faɗa ake akan shansu, ana kama mutane a ɗaure, wasu ƙasashe a kashe ko? To kai da kace ya halatta a sha giya, wadda kuma babu ƙwaya wadda ke cutar da jiki kamar giya. Har yau ba a yi ƙwaya mai cutarwa kamar giya ba. To kai da ka faɗi haka, ina ka ga bakin wata magana? Don haka musulmi, kada ku bari a samu ku shakku game da addinin. Duk abin da yake cikin Ƙur'ani gaskiya ne, haƙƙul yaƙini. Kuma duk abin da yake cikin hadisa annabi gaskiya ne, haƙƙul yaƙini. Kuma kayi abin da ya cancanta, duk abin da aka sa maka shakku ko kokonto a kai, to kada ka yanke hukunci. Je ka samu waɗanda suka sani, je ka samu malaman da suka sani, kai musu tambaya, sai su warware maka wannan matsalar. Fas'alu ahlaz zikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Matsawar dai ba ku sani ba, aka zo muku da matsala ana son a ruɗa ku game da addinin ku, to ku je ku tambayi ma'abuta sani, za su warware muku. Nan gurin mun yi warware shubuhohi ko waɗanda aka kawo game da hadisa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun warware shubuhohi daban-daban, kuma shirye muke duk shubuhar da aka kawo game da hadisa annabi ko game da ayoyin Qur'ani waɗanda ake son a rusa gaskiya, shirye muke da mu kare gaskiya. Wa mu mun san ana faɗi muna da amsar da za mu mayar. Ana faɗi muna da amsar da za mu mayar. Game da hadisai, alhamdulillahi, dukkan waɗannan littattafan na hadisi muna da su. Ko ba ajiyewa muka yi ba, shekara da shekaru aikin da muke mu karanta. Mun karanta hadisai sama ga 100,000. Da kuma littattafai waɗanda suke taimakawa wajen fahimtar hadisan. Baka duk abin da zaka je ka kawo, je ka kawo, shirye kake. Alal mujibi saqatta. Don haka shirye muke da mu ba da ansa insha Allah. Don haka yan uwa musulmi, duk abin da kuka ji ana so a rusa addinin ku da shi, ku zo ku biɗi waɗanda suka san wannan abin ku kai musu, insha Allah za a warware muku. Musulunci shine addini na gaskiya. Babu wani addini na Allah yau a doron ƙasa in ba addinin musulunci ba. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To sai ci gaba da karatunmu. Mun yi bayani akan Annabi Ibrahim, muna cikin bayani akan shi, bayanin ɗan uwan shi Lut ya bijiro ko? Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wanda jiya muka koro bayanin tarihi Annabi Lut da mutanen shi, waɗanda suna cikin duka ƙasar Sham ta jiya. Tsakanin inda aka aiki Annabi Lut da inda Annabi Ibrahim yake zaune ba wata tafiya ce mai nisan gaske ba. Kamar wata jiha ce cikin Najeriya zuwa wata jiha. Kamar wanda yake zaune cikin Sokoto, nisan da ke tsakanin shi kila da wanda yake Abuja haka. To kamar haka ne tsakanin Baitul Maqdis da ƙasar Sadum, wadda suke kira Sodom, da kuma garin Gomorrah, waɗanda suka zamo suna zuma mazaizai da sha'awa. Maimakon namiji ya je ma mace wadda Allah ya halitta domin ya yi sha'awa zuwa gare ta, wadda biologically akwai hormones cikin jikinka waɗanda aka sayya maka domin kai sha'awar mace, amma kuma sai suka je against abin da Allah ya halitta, against nature.
Mamakin mace ta yi, namiji ya sha'awar mace, sai namiji ya koma yana sha'awar ɗan uwan shi namiji, yana zo ma ɗan uwan shi namiji. Suka zo da zunubi wanda babu wanda ya gabace su. To mun ɗauki tarihi mun kawo har inda ga mala'iku nan sun shigo gidan Annabi Lut. Ga mutane sun kewaye gida suna batun su karya ƙyauren gidan su shigo domin su yi luwaɗi da su, domin su yi fasadi da su. Annabi Lut ya shiga cikin tashin hankali. To sai mala'ikun da suka hankalci irin tashi hankalin da Annabi Lut yake ciki, ƙalu suka ce ya Lutu inna rusulu rabbika.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙalu, lokacin da mala'ikun nan guda uku waɗanda suka zo a surar samari suka hankalci Annabi Lutu na cikin tashin hankali, sai suka ce kwantar da hankalinka ya kai Lut, muna tafe da abin da baka sani ba. Inna rasulu rabbika, mu fa manzannin Ubangijinka ne, an aiko mu ne domin mu halakar da mutane wannan alƙaryar. Ba za mu bar su su ci gaba da wannan aikin na sabo ba. Aiki ne na sabo mai girma wanda Allah bai so, wanda duk waɗanda ke aikata irin wannan aikin Allah zai yi fushi da su. Kuma duk al'ummar da ta ɗauki aikata irin wannan aikin, bala'i da musiba da fushin Allah zai tabbata ga wannan al'ummar. Don haka ya kai Lut, tashi hankali ba naka ba ne. Abinda muke so shine ka shirya, fa asri bi ahlika, ka yi tafiyan dare da iyalinka, bi qit'in min al-layla, a cikin wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahadun, kuma a lokacin da kuka haura gida kuka tafi, kada ɗaya daga cikinku ya waiwayo. Da ya sa gaba to ya tafi, kada ya waiwayo. Ba a waiwayi, wanda ya waiwayo ba mamaki zai halaka ko? Illa mura'ataka, sai fa matarka, ita ba za ka tafi da ita ba, ka bar ta nan. Innahu musibuha ma asabahu, ita kan ba taka bace, abin da duk ya same su zai same ta, abin da duk ya same su zai same ta, domin ita ta baza labari ga gari, ta yada labari cewa ga shi nan kai wasu baƙin samari masu kyau a gidanka, don haka ka wuce wa kada ka damu. Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya kwantar da hankali, ya samu natsuwa, yanzu ya fahimci su wane ne. Ka ce ai wannan mala'ika wane ne, wannan mala'ika wane ne, wannan mala'ika wane ne. Don haka ba tashi hankali gare ka. Amma duk da haka kun san ba zai natsu ya ji daɗi na cewa za a halakar da al'ummar shi ba ko? Shi ma sai da ya taya aka tabbatar mai da cewa da ya ba makawa sai an halakar da su. Mala'ikun suka tabbatar mai inna mau'idahumus subh, cewa lallai mau'idinsu, lokacin da aka sa musu na halakarwa shine daga nan zuwa asuba. Gashi yanzu magariba ta yi, to daga nan zuwa asuba shine lokacin halakarwarsu. Haka da kun ga duhu ya ɗan sauka na dare, ta an jima an ta san mashabin dare, ku haura bango ku tsallaka ku wuce. Ko kuma in an yi isha'i, ku haura bango ku tsallaka ku wuce, da kai da 'ya'yanka mata ku ƙyale su suna kewaye da gidan, ku ga abin da zai biyo baya. Alaysa subhu biqarib, daga nan zuwa asuba wani lokaci ne wanda yake nesa, wanda ba kusa ba. Duk wanda aka ce yau cikinku da magariba aka ce ai lokacin halakar shi zai mutu zuwa asuba, ai shi za ka tambaya.
Shin yana da sauran lokaci duniya ko kuma a mutuwar shi ta gabato? Kaga duk wanda ya san da cewa yanzu bai ƙara 24 hours, ya san da cewa mutuwa ta zo kusa ko? Don haka mau'idin da an ka ɗiban musu na zuwa asuba mutanen garin mau'idi ne wanda yake makusanci, suna kusa ga halakar su kenan. Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya haura bango a yankin daren tare da 'ya'yan shi. Wasu malamai suka ce mutanen nan suna ganin Annabi Lut da 'ya'yan shi mata, amma ba su da buƙata da 'ya'ya mata. Haka suka ce sai an ku ta tafiya, adabo sai kun dawo ko? Daga nan suka fara bugun gida, suna batun su karya tsauri domin su shigo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad rawaduhu.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas sun nemi kunyata Annabi Lut alaihi salatu wassalam game da sha'anin baƙi shi. Sun yi yunƙurin kunyata shi, sun yi yunƙurin su aikata fasadi da baƙin da suka zo mishi. Amma fata masna a ayyunahum, a lokacin da suke batun su karya kyaure su shigo cikin gidan, sai Allah ya makaftar da su ga baki ɗaya. Wanda duk ya waiwayo ya lalabe dan uwa ce shin wai me ke faruwa, na ga dulum. Sai ce ni ma dulum nake gani. Duka ga baki ɗaya Allah ya makaftar da su. Wasu suka ce mala'ika Jibril ne aka sa da ya sa fiffike shi ya maro, wannan maro wanda ya yi gabaki ɗaya ya makaftar da su. Wasu suka ce a ƙasa ce ya ɗiba ya watsa cikin idanunsu, duka suka makafci. To Allah da ya ce muka makaftar da su, don haka kowannensu ya lalaba bai ji bai gani. Suka ce haka Lutu ya muna, to ai gari na wayewa, ana wayewar gari in mun kama shi zai ji ba daɗi. Sannan waɗannan baƙin ba mai iya ƙwatar su hannunmu, lalle sai mun yi abin da muke nufi da su. Suna nan cikin dulumniyarsu, suna lalabe-lalabe, halakarwa Ubangiji ta zo. Bi ma'ana lokacin asuba ɗin ya zo, gari ya fara wayewa. Shi dai Annabi Lut ya ɗauki iyalanshi sun kama hanya, sun miƙa su yi ta tafiya. Can zuwa wayewar garin halakarwan ta zo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma ja'a amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma ja'a amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo, wato lokacin asuba yayi, ja'alna aliyaha safilaha ko sai muka sanya saman ƙasar ya koma ƙasa, ƙasa shi kuma ya koma sama. Allah ya jirkice ƙasar, aka ɗauki ƙasa aka mai suwa sama, aka ɗauki sama aka mai suwa ƙasa. Malamai suka ce da aka ɗauki ƙasar tasu aka je da ita sama, har sai da mala'ikun da suke cikin sama ta farko suka fara jin kukan zakaru da dabbobinsu. Zakaru na cara ta asuba ta yi, har sai da mala'ikun sama ta farko suka fara jin kukan waɗannan zakaru da kuma dabbobi waɗanda sun firgita saboda ganin yanayi wanda ba su saba gani ba. Sa'annan da aka kai su a haka, sa'annan sai aka jirkice ƙasar. Allah Maɗaukakin sarki ya zubo da su baki ɗaya. To lokacin da ake ɗauka su ana tafiya da su sama, suna yi sama ba a ƙyale su haka ba, sai aka yi musu mi, aka yi musu ruwan duwatsu ko? Wa amtarna alaiha hijaratan, muka yi musu ruwa na wasu irin duwar watsu min sijil, duwatsun na wuta. Malamai sun fassara kalmar sijil fassara mai yawa, wasu su ce yumɓu ne, wasu su ce menene, wasu su ce menene. To abin sani kawai dai duwatsu ne na wuta, duwatsu ne masu kama da narkakken ƙarfi, masu kama da yumɓu, Sa'annan masu tsananin zafi, waɗanda duk dutsen da aka ɗauka aka ɗora samanka, to ba zai tsaya saman kanka ba, zai fasa ka ya hudo ta duburarka ya faɗi ya yi ƙasa saboda tsananin zafi ne. Duwatsu ne masu mugun zafi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko. Shi ne abin nan malaman kimiyya can farko suka fara faɗin, to ya za a yi na aka ga duwatsu cikin sama kuma? To Allah Maɗaukakin sarki kullum ya saba kunyata su. Duk lokacin da suka zo da abin da suke neman su aibanta addinin Allah da shi, sai Allah ya kunyata su. Suna dariya suna faɗi na aka ga duwar wasu cikin sama. To sai gashi bincikensu ya nuna musu lalle akwai duwar wasu cikin sama, kuma duwar wasu waɗanda suke manya-manya. Akwai duwar wasu da suke kira asteroids, akwai waɗanda suke kira meteoroids, akwai kuma waɗanda suke kira comets. Duwatsu ne daban-daban. Akwai duwatsun da ƙanƙara ke cikinsu, akwai duwatsun da iska ke cikinsu, akwai ma duwatsun da kamar tauraruwa suke, har da wutsiya suna da. Dutse ne wanda yake da wutsiya, kuma wutsiyar mai tsawo daga nan tana iya kai Mafara almost 100 kilometers wutsiya ga dutsen. Wutsiyar kuma ta kai bindi wannan, ta kai tsawon kilomita 100, wanda Imamu Suyuti a cikin littafin shi na Tarihul Khulafa ya ambaci shekarun da irin wannan dutse ya taɓa faɗuwa. Gashi ana gani dutse mai wutsiya, suka ce tauraro mai wutsiya ya faɗo a doron ƙasa, wanda yana da wutsiya wanda take mai tsayin da ya kai kilomita 100. To su ma turawan sun tabbatar da haka, malaman kimiyya sun tabbatar da irin wannan duwar watsun akwai su cikin sama. Akwai ma gurin da ake kira asteroid belt, wanda yake na tsakanin Jupiter da Mars, duniyar Jupiter da kuma duniyar Mars. Wannan asteroid belt ɗin duwar watsuna masu girma daban-daban suke wannan gurin. Akwai dutsen da ya yi girman Sokoto, akwai dutsen da ya yi girman Najeriya, akwai dutsen da ya yi girman rabin duniya, akwai ga duwar watsun. Sannan duwar watsun miliyoyin duwar watsu ne. Akwai kuma ƙanane-ƙanane suna nan masu yawa, gudu kuma suke ta yi duwar watsun, ba tsaye suke guri ɗaya ba, ta kashin gudu suke. Akwai masu tsananin zafi, akwai waɗanda suke can kusa ga rana, an gasa su da rana har sun gasu, sun koma kamar yumɓu, kamar laka, su ake kira su jil ko waɗanda sun yi taushi sun koma kamar laka. Haka waɗannan duwar watsun suke. To duwar watsun suna nan cike da sama. Allah Maɗaukakin sarki da su ya yi amfani ya cire wannan garin na Sadum sama. Da suka je sama, sa'an nan aka riƙa jifa su da waɗannan duwar watsu, wanda duk dutsen ya taɓa daga cikinsu ya halaka. Sannan mandudin, duwar watsun banda kasancewa su min sijilin, kuma mandudin biye suke da juna. In wannan ya faɗo wannan kamar ruwan sama, kun san ruwa haka suke zuwa ko ratatata, waɗannan na biye da waɗannan ko, to haka duwar watsun suke tafi ratatata, waɗannan na biye da waɗannan, haka duwar watsun suke biye da mutane. Kuma duk inda ka shiga ka ɓoye, in ka shiga cikin wani dutse sai sun bi ka har cikin wannan dutsen. Duk inda ka shiga sai sun bi ka, saboda kowane dutse ga jikin shi akwai sunan wanda zai halaka.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah madaukake sarki ce musawwamatan inda rabbika, kuma duwar watsun kowannen su an sanya mishi alama daga wurin Ubangijinka, an rubuta sunan wanda zai halaka kowane dutse. Wa ma hiya min az-zalimina biba'id, kuma irin wannan halakar bata zamo mai nisa ga azzalumai ba. Duk waɗanda suka ɗauki irin wannan ɗabi'ar, suna banditiri, suna kisan mutane ba dalili, suna amfani da technology daban-daban suna kisan mutane, Da hanyoyin da duk Allah ya hore musu suna amfani da su su kashe mutane. Sa'an nan suna ƙoƙarin su yaɗa wannan mummunar al'ada, mummunar ɗabi'a ta sha'awa wadda take juyayya sha'awa, namiji ya komo yana sha'awar ɗan uwan shi namiji, mace ta komo tana sha'awar ƴar uwarta mace, a komo ana aikata irin wannan laifin. To lalle irin wannan azabar, irin wannan halakarwar, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, bata zamo mai nisa ga irin waɗannan mutanen azzalumai ba. Kaga irin abin da ake aikatawa yau kenan. Yana daga cikin M shine population reduction, a rage ma mutanen duniya yawa. Wajen a rage mutanen duniya yawa, an ƙirƙiro yaƙuƙa da dama, yaƙuƙa ga sunan. Mafi yawan yaƙe-yaƙen da kake gani duka ana yi ne don a rage ma duniya yawa, kamar yadda ne bayani jiya. Baƙar fata a rage mana yawa. Ka koma wuraren 1996 Rwandan genocide, ka ga yadda aka yi kisan mutane. Ka koma Somalia, ka ga yadda aka yi kisan mutane. Ka koma Liberia, ka ga yadda aka yi kisan mutane. Ka koma ina, ga sunan ƙasashen Afirka daban-daban, ka koma ka ji tarihin yaƙe-yaƙen da aka yi, aka yi ta kisan mutane. Wanda duka waɗannan Yahudawan, waɗannan farar fatar, su ne ummul haba'is waɗannan yaƙe-yaƙen don su rage ma duniya yawa. Sannan ga yaƙe-yaƙe nan da ake sa sunan musulunci, ka koma ka gani, ga suna ana yi, an yi a Afghanistan, an yi a Iraki, ga sunan an yanzu an yi a Syria ko? Nan ma cikin Afirka, Sudan, ga sunan muna kallo. Sannan ga ƙasashe nan daban-daban waɗanda suke ba zaune lafiya ba. Dukkanin wannan tashin hankalin na Palestine na duka daga cikin manya-manyan manufofi shine a rage ma 'yan adam yawa bisa doron ƙasa. Don shi nema da suka yi lissafi, idan aka rage ma 'yan adam yawa a doron ƙasa, duniyar ba za ta zaunu ba. Saboda suwa za su noma, suwa za su cira haƙi, suwa za su yi aiki kaza, suwa ai za su yi aiki kaza. Sai aka bullo da artificial intelligence ɗin nan, waɗannan robots waɗanda aka ce su za su canji mutane, su ake son su canji yawan population ɗin da aka kashe. Akwai scientists inda suke da ra'ayin cewa sai an raba duniya da mutum biliyan 2, da ko manyan masu kuɗi irin su Bill Gates suna ganin sai an raba duniya da mutum miliyan 2, an kashe mutum biliyan 2, sa'annan an sa ƙangi na haihuwa. Shi yasa ake ta product abintota da dama waɗanda suke hana haihuwa. Sa'annan shi yasa aka jefo muna talauci nan Najeriya. Yanzu an jefo muna talauci na fuel subsidy, an jefo muna talauci na forex unification, dala ta tashi ta yi tsada, mutane na cikin wahala. Sannan makarantun ne sun lalace, sai an biya kuɗi da yawa sannan a shiga makarantun nan kuɗi ko private schools. Na government public schools sun lalace. Me yasa aka bari al'amari ya zama haka? Duka ansa ɗaya ce, saboda a rage wa mutane yawa. Idan aka yi haka, da kai da matarka ba za ku yi marmarin haihuwa ba. Za ka tarar da ma ai haihuwar maɗin ita kanta wani kashin kuɗi ne, sai an yi CS ko? In ba a yi CS ba, asibiti ma awo da haihuwa nawa suke ci, gabanin a zo a yi magana al'adu da sauransu. Sannan yaran kuma su taso, komai nasu kuɗi ne, karatunsu kuɗi, menene kuɗi. To duka ana yin wannan ne ba don komai ba sai don a tsoratar da kai game da haihuwa. Ya zan mu rage haihuwa, saboda an ce Northern Najeriya muna cikin ɓangarorin duniya inda ake yawaita haihuwa. Aka bullo da Boko Haram, suka kashe mutane da dama, suka kore mutane da dama. Kana gudun hijira, ina ne kuma batun haihuwa? Ai sai kana zaune lafiya ko? Aka kore bandit, suka kore mutane daga gonakinsu, sai kana zaune lafiya sannan ne za ka yi noma, ka yi aikace-aikacenka, ka yi kasuwanci da sauransu, ka yi kiyo da makamantansu, har ka yi batun ka aji 'ya'ya da yawa.
To dole ne, don dole ka daina haihuwar. Na cikin birni kuma kaga wahalan da ake sha. Duk da islamiyya za ka kai yaronka sai ka biya kuɗi, kuma islamiyyar ma ita kanta yanzu tsada gare ta. Sannan ga na boko da tsada, sannan ga sauran al'amuran rayuwa komai ya yi tsada. Abinda za ka ci ya zama fitina. Can da za ka ga abinci ma ya rage a zuba cikin ƙasari ko? A ba dabbobi. To yanzu ina abincin yake? Dussa wannan ta dabbobi ma yanzu ita wasu mutane suke ci. Ba batun shinkafa ake ba. Dussa ma wannan ta dabbobi ita wasu mutane suke ci. Ana cikin tsananin wahala. To duka wannan strategy ne na a rage ma duniya yawa. To suna nan suna kulla nasu strategy, shi kuma Allah na nan na kulla nashi. Saboda irin barnar da suke kawowa bisa doron ƙasa. Sa'annan namiji na sha'awar namiji ya zo ma ɗan uwanshi namiji. Idan namiji ya zo ma ɗan uwanshi namiji suna haihuwa, kaga an rage ma haihuwar yawa dai har yanzu. Idan mace ta zo ma ƴar uwarta mace suna haihuwa, kaga an rage ma haihuwar yawa har wa yau. Sannan ga magunguna nan na haihuwa ba su da iyaka, magunguna haihuwa na hana haihuwa ko? Akwai waɗanda ake sawa cikin jiki, akwai kuma waɗanda ake na allurai, akwai waɗanda ake sha, akwai waɗanda ake ma yanke mahaifar gabaki ɗaya. Namiji akwai wanda ake yanke mishi wasu jiyoji idan bai haihuwa duka. Domin me? Domin duniyar ta rage yawa, saboda su sun ɗauki matsayin Allah sun ba kansu. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa wannan matsayin Dajjal ne zai ɗauki wannan matsayin. Dan shi ne ma wasu ke ganin cewa waɗannan Yahudawan su ne Dajjal. Muka ce ba su ne Dajjal ba, sharrul ghaibi yuntazar yana nan tafi. Amma dai mun tabbatar da cewa waɗannan suna share fage ne. Mafi yawan ayyukan da suke aikatawa irin aikin da zai aikata ne. Suna share fage ne na zuwan shi. Amma Dajjal ɗin yana nan tafi. Akwai sahabin da Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mishi wannan Dajjal ɗin ko? Shine Jassasa a cikin wani island wanda suna tafi cikin jirgin ruwa, wani idon ruwa ko kuma ruwa suka kada su, jirgin ya faffaci ga baki ɗaya, ya riƙe wani katako, katakon ya tafi da shi har ya kai shi wani island. Ya zo ya tarar da wani mutum ciki, ya tarar da wata mata ciki, ya ce mutumin nan gaban kanshi da bayan kanshi iri ɗaya ne, da gaba inda fuska take da baya iri ɗaya ne, ko ina gashi ya rufe, ba ka gane ina ne gaba, ba ka gane ina ne baya. Ya yi masahabin nan tambayoyi masu yawa, wanda daga ƙarshe tabbatar mai da cewa shine Dajjal. To Dajjal yana nan tafi, amma babu shakka muna kusa ga kwanakin zuwan shi, saboda duk aikin da zai aikata a doron ƙasa akwai waɗanda yanzu sun fara aza foundation na wannan aikin, ko ba wasu ba ne face waɗannan Yahudawan. So kaga ta hanya kuma wannan aikin na namiji ya zo ma ɗan uwan shi namiji, mace ta zo ma ƴar uwarta mace, la'anar Allah za ta yi yawa bisa doron ƙasa, musibu za su yi yawa, bala'o'a za su yi yawa. Bisa ga wannan bukatocinsu za su biya, domin Dajjal zai zo ne lokacin da musibu suka yi yawa saman doron ƙasa, lokacin da ɗan adam zai shuɗe ga ƙabari, ya faɗi ya yi birgina, ya dafe kai, ya ce ya laita ni kuntu makana sahibi hazal ƙabari, ya ce ya kai cuna ina ma a ce ni ne ke cikin inda wannan bawan Allah yake ciki, ya nuni zuwa ga wanda yake cikin kabari. Lokacin da ɗan adam zai kummace ma mutuwa bisa ga rayuwa, lokacin da babu wani alkhairi da zai rage a doron ƙasa face shari. 99% na al'amuran duniya duka shari ne. Sannan mutane ne waɗanda ba su san komai ba face jin daɗin duniya. Neman duniya ne kuro, a tara daloli, a tara kuɗi, a tara al'amura na jin daɗi. Annabi ya ce lokaci ne wanda mutane Ba su girmama kowa in ba ma'abuci dukiya ba. In kana da dukiya kai ne mai girma, in ba ka da dukiya kuma ba ka da girma. Annabi ya faɗi haka yana riƙe da gambun ɗakin Ka'aba, yana riƙe da ƙyauren ɗakin Ka'aba. Annabi ya faɗi haka. Sahabbai suka ce, eh ya Rasulullahi, wannan bala'in zai kasance? Annabi ya ce ƙwarai ku wannan bala'in zai kasance. Lokaci ne wanda fitina za ta game bangon gabas da bangon yamma da bangon kudu da bangon arewa na duniya. Ya ce mai tafiya ciki ya fi alkhairi bisa ga mai sauri ciki, wanda ya samu guri ya yi zaune ya fi alkhairi bisa ga wanda yake cikin mutane ana yi da shi, wanda ya koma daji ya laɓe ma ya fi alkhairi bisa ga wanda ya zauna cikin gari, saboda ko ina musiba ce. Duk wani abu da Allah ya haramta wannan lokacin za a halattar da shi. Za a halattar da riba, ga bankuna nan an gina su bisa ga riba, wanda annabi ya ce in ma baka ci riba ba sai ƙurar riba ta taɓa ka. In baka ci riba ba yau duk da kuɗinka an ce ba a baka kuɗinka sai dai ka yi amfani da banki ko? Sai ka yi amfani da transfer. Wajen amfani da transfer nan da amfani da bankin, ƙurar ribar da sai ta taɓa ka. Za a koma cashless, dole na sai ka yi hulɗa da bankunan. Sa'an nan na biyu ga giya kamar da na yi bayani, ita ma ta zama halal. Wannan ummul khaba'is an halatta ta saboda Allah ya haramta. Tsiraici na mata ya zama halal saboda Allah ya haramta. Luwaɗi ya zama halal saboda Allah ya haramta. Wasanni na shirita ga ƙwallo nan ga sauran wasanni nan na rashin mutunci duka sun zamo halal. Ga shiraruwa nan kana gani na batsa ana yi, mata suna tallar jikinsu, tun ana sa 'yan tufafi 'yan gajejjeru har an koma ana sa salatif, sai ta rufe al'aura ta gabanta kawai da salatif, duk jikinta bayyane. Har an kai ga yanzu an bar sa salatif, tsirarar ake fitowa tana tafe tsirara yadda Allah ya halicci ta. Ana zaune ana rubuta, ana accessing, ana rubuta irin makokan da ta ci. Ga programs na irin su naked attraction, wanda mace za ta zo da maza, abun ba daɗi, kowa tsirara. Mutane sun koma kamar dabbobi. In bisa tudu ne barna ce, in cikin ruwa ne barna ce. Zaharal fasadu fil barri wal bahr, barna ta kai ko ina.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Sannan idan ka ce a'a baka yarda da wannan ƙa'idar ba, to kuma duniya ta hau kanka, a ce ka take haƙƙin bil'adama. Don haka human rights yo cikinka, manyan ƙasashen duniya su auku samanka, sannan su tayar da 'yan ta'adda cikin ƙasa. Yanzu Najeriya mun ci ba mu yarda da same-sex union ba, harkar LGBTQ, harkar gay marriage ko auren jinsi ba mu yarda da shi ba tun daga majalisa. Wannan yasa aka tayar mana Boko Haram su zo su riƙa kashin mu. Wannan yasa aka tayar muna da banditry. Yau da za mu ce mun yadda, da banditry zai koma tarihi, Boko Haram ya zama tarihi, da ruwan mai wannan fetur da ɗiba ma za ka yi ka zubar ƙasa saboda zai yi arha. Amma duk wannan tsadar ta rayuwa da matsatsin an samu ne don ba mu yarda da irin waɗannan dokokin ba. Sannan doka ya mace tana da ‘yanci idan ta kai shekara 18 ba za ka hana ta yin abin da ta ga dama ba. Ta fita ta zagaya cikin duniya ta dawo da ciki, baka san inda ta samu cikin nan ba, kuma dole ka ɗauke ta, ka riƙe ta, ta haihu, kuma ɗan jikanka ne, kuma halattaccen jika. Inda ɗan shege kaga za su mai da shi ya koma kowane gida ko? Ya san babu gidan da ba a ɗan shege ba.
Lokacin da suka zo ƙasar Zimbabwe shekarun baya, former US President Barack Obama ya tallata musu cewa yana so su halattar da auren jinsi. In sun halattar da shi, ƙasarsu za ta ci gaba, za su samu ɗaukaka, duniya za ta so su, kaza kaza. Kuma haka ne, za a yi ta yabonsu cikin midiya, za a yi ta faɗi alkhairinsu. Kuma duk wasu shiraruwa na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka ɗauko kuɗaɗe billions of US dollars, su ne za a riƙa ba. An gane? Za a riƙa ba su billions of US dollars, a riƙa ta cika musu billions of US dollars, billions of US dollars, haka za a yi ta ba su su dare da rana, ƙasarsu su yi ta gina ta, su yi ta gina ta. Aka tallata mai President Mugabe ko? Robert Mugabe na wannan lokacin. Da ya tashi sai ce shi su ba su yarda da auren jinsi ba, wannan lalaci ne, iskanci ne da kuma rashin mutunci. Ya ce don haka gay marriage is on Africa. Ya ce mu al'adar mu ta Afirkawa ta baƙar fata, gay marriage bai ciki, don haka ba mu yarda ba. Faɗin haka da ya yi, da ran nan suka sa jan biro suka soke sunan shi. Ya shekara 30 yana shugaban ƙasa. Duk ba su san illa shi ba, sai ran nan suka fara ganin illa. Ai bai ɗauki wani tsawon lokaci ba, sai gashi sun kame shi, sai mai ku yana ɗan shekara 90 da wani abu. Bayan ku da suka yi mai ɗan lokaci kaɗan, sai ga mutuwar shi, sun kashe shi. Suka shiga tallata ma ƙasashen Afirka, ƙasa-ƙasa, wace ƙasa ce za ta yadda ta ɗauki wannan baƙar ɗabi'ar? Ya zamanto idan aka sa hannu, in kana limami mai ɗaura aure, in aka kawo maka namiji ka ɗaura mai aure da namiji, idan ka ce a'a, to za ka yi gidanka su. Idan kana malamin coci ka ce a'a, ba za ka ɗaura auren namiji da namiji ba ko mace da mace, to za a kai ka a rufe ka gidanka su. Don haka da liman da malamin coci da malamin kowane irin addini ne, dole ya shirya ma ɗaura aure, ana kuma karanta ayoyin Ƙur'ani, ana Allah ya sa albarka. A taro a yi biki, kuma ‘yan uwa idan aka gayyace ku dole ku zo. Sannan idan ka kalle su, ka nune su, ko kai musu wani kallo wanda ba su yarda da shi ba kuma, za ka yi gidanka su. Don haka za a cika prison da mutanen kirki kamar yadda Annabi ya karantar. Ya zamanta babu waɗanda za su ragewa masu freedom suna yawatawa face 'yan iskan gari. Yanzu haka a cikin Afirka, ƙasar South Africa, yau sama ga shekara 19 sun halatta auren jinsi. Su a can halal ne. Za a ɗaura auren jinsi, su yi legalizing ɗi ne, halal ne. Kuma dokokin suna nan suna ta tafiya, sannu-sannu za su cimma wani mataki. Sa'annan akwai ƙasashe guda shida waɗanda suna nan yanzu sun biyo hanya, kamar ƙasar Angola, wadda ƙasar Angola ta haramta musulunci, amma kuma ta halatta, tana nan yanzu tana shirin halatta auren jinsi. Don haka a ƙasar Angola yin auren jinsi shine haƙƙin ɗan adam. Yin addinin musulunci ba haƙƙi ne na ɗan adam ba. Ba a masallaci, ba a gina masallaci, ba haƙƙi ne na musulmi ba. Ba a gina makarantar islamiyya, ba haƙƙi ba ne. Dukkanin sace-sacen da ake yi a ƙasashe, ana kashe-kashe, ana danna talakawa, ana danna haƙƙin talakawa ko ana cin zarafinsu, ana kidnapping nasu, duka wannan bai sha musu kai ba. Babban abin da suke talla dai shine auren jinsi. Human right inda tafi mai da hankali shine wajen auren jinsi. Daloli na aka fi kashe su, ba wajen aka cewa an kare talakawa waɗanda ake kisa ba dare ba rana kuma babu wani alhaki ba. Ƙasar Botswana a Afirka ita ma ta ce ta bi layi. Ƙasar Mozambique ta ce ita ma ta bi layi. Ƙasar Lesotho ta ce ta bi layi.
Ƙasar Seychelles ta bi layi, ƙasar Mauritius ita ma ta bi layi, suna batun halatta auren jinsi. A taƙaice dai kusan kashi 1 cikin 5 na duniya sun cikin ɗan lokaci kaɗan, 'yan decades, abinda bai kai rabin ƙarni ba, yau sun raba duniya kashi 5, kashi 1 duk sun halattar da auren jinsi. Kusan ƙasashe 38 a duniya sun halatta auren jinsi. Ƙasashen da ba su halatta ba su ne sauran. Sannan ƙasashen nan 38 suna ɗauke da sama ga mutum biliyan 1.5 inda auren jinsi ya halatta. Ka ɗibi tun lokacin da ake ta da'awar musulunci har yanzu ko 1 bisa 1000 na duniya ba a samu suna shari'ar musulunci ba, 1 bisa 1000 ba a samu ba. Ka ɗibi yawan malaman da ke ta wa'azi, ka ɗibi gwagwarmayar da ake ta yi ta addinin musulunci, ba dare ba rana, a fita wa'azin dare, a fita na rana, a shiga lungu, a shiga ƙauye, a shiga saƙo, a shiga saƙo. Akwai inda in ka shiga ma'aza kake ka wuce inda mutane suke zaune, saboda daji ne za ka yanka. Mun shiga wani daji wanda ni kaina sai da na fara jin tsoro wajen wa'azi cikin dare. Ba mu dawo Sokoto ba sai wajen ƙarfe 1 na dare, sa'an nan muka dawo cikin Sokoto. Mun je waɗannan ƙauyuka an yi wa'azi, ga malamai nan waɗanda suka fi mu yawon sun shiga ko'ina, amma har yau ba a sa 1 bisa 1000 na duniya sun yi shari'a musulunci ba. Amma yanzu cikin abin da bai kai ƙarni ɗaya ba, bai kai shekara 50 ba, an sa 1 bisa 5 na duniya sun sallama. Yanzu 4 bisa 5 ne ake faɗa da su, wanda har da ƙasar Najeriya an ba mu basussuka, waɗanda basussukan walau dai mu biya bashin da ƙarfi da yaji ko kuma mu yi auren jinsi. Nan gaba a haka za a gudo muna. Shugabanninmu kuɗaɗen da suka sace suka kai suka aje, walau su sa auren jinsi ya zama doka, walau kuma wayannan kuɗaɗen a riƙe su a hana musu su. Ga dai hanyoyi nan daban-daban na intimidation waɗanda za a sa dole sai an yi auren jinsi ɗin. Ana gwada mini lokaci. Insha Allahu ta'ala yau nan za mu dakata da karatunmu, sai zuwa gaba gobe za mu ɗauka daga inda muka tsaya. Muna fatar Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Har wa yau dai game da batun neman taimakon, akwai wanda sun ba da shawara cewa ana cewa a taimaka amma ba su da account number ko? Account number Access Bank ne, musamman waɗanda suke saurari ta audio. Access Bank, kuma account ɗin sunana yake ɗauke da shi. Mun yi haka ne domin mu tattara waɗanda suke ta amfani da wasu account daban-daban, an gane, suna yaudarar mutane. To idan da yake yana ɗauke da sunana, ai sunana guda ne ko? Sannan gashi Access Bank, sannan account number ɗin ita ce 0736 22 36 34, 0736 22 36 34. Ga waɗanda suke son su taimaka musamman ga abin da ya shafi matsala ta Sunna TV. Ina fatar an fahimci wannan. Sa'annan dai akwai masu buƙatoci waɗanda suka ta roƙawa dai da sauransu kamar yadda aka saba. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci da masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Muna roƙo Allah ya sa mu mutu da imaninmu. Ya Allah ka kashe mu da imaninmu. Ya Allah ka rinjayar da musulunci akan kafirci. Ya Allah ka ƙasƙantar da Yahudawa da Yahudanci da dukkanin wani plan da suke yi da makirci wanda suke kulla ma musulmi da addinin musulunci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.